Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 28. Miƙewa ta yi ta ɗauki mayafi ta rufe bayanta da bai ƙarasa zuguwa ba ta fito. Zaune ta same shi cikin motar, sai faman murmushi yake kamar ba shi bane ya gama ɗaurewa yanzun nan. Shiga ta yi ta zauna yayin da ta ga ba shi da alamar tashin motar. Shiru ta yi tana nazarin ko me yake jira. Zuwa can ta ji ya ce, "Mu ga bayanki." Faɗuwa gabanta ya yi sosai, ta so ta mai musu, sai dai tana kallon fuskarsa ta kasa. Juyawa ta yi a hankali, shiru shiru ta ji. Zuwa can ta ji ya sa hannu yana ya janye gyalen gaba ɗaya ya cire sa daga cikinta tare da faɗin, "Wannan ai shine aikin baban giwa, kin rufe gaba kin bar baya a buɗe. Yanzu dan Allah me amfanin wannan abin? Saboda shi bayan baki san darajarsa ba ko?" "Ai Umma ce ta ce na bar shi a haka." "Dalla rufe min baki, da ki bar bayanki a buɗe ba gara ki tafi tsirara ba? Yanzu inda nononki ne za ki bar shi a buɗe?" Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa, cikin sauri ta juyo ta kalli dattijo. Duk rashin kunyan Abdullahi ba ta taɓa jin ya ce nono ba. Lallai dattijon nan ba shi da kunya. Ido huɗu suka yi da shi, ganin yadda ta tsare shi da ido ya sa shi ƙara faɗin, "Eh, za ki bar nononki a waje?" Sunkuyar da kai ta yi domin ta ga babu alamar kunya a cikin idonsa. "Juya min bayan," ta ji ya sake faɗi. Juyawa ta yi. "Ki dinga daraja jikinki, kin ji ko? Shi ma bayan al'aura ce, ki bar wasa da shi. Gyara na rufe miki, idan ba dama ki haƙura da kayan mana. Ƙiba kika ƙara ne ko nononki ne suka ƙara girma?" Gaban Asma'u ne ya sake faɗuwa sosai. Wai me yasa dattijo yake haka ne? Ashe ɗan iska ne ko kuwa hauka ce ta same shi? "Kin min shiru, ki ban amsa bana." Sosai jikin Asma'u ya hau rawa, ta ƙosa su kama hanya. Gyara zamanta ta yi sosai tare da neman gyalenta. Naɗe ta gan shi a wuyansa, don haka ta yi saurin kawar da idonta tare da ganin abin ya yi mata bambarakwai. Ido ya zuba mata, ta kasa kallon idonsa. Don haka bata iya gane me yake kallo, amma ta san ita yake kallo. Tsarguwa ta yi sosai, zuwa can ya ce, "Me sunan da Abdullahi ma yake gaya miki? Ban san na kira ki da sunanki tunda kina ce min Anne." A cikin ranta ta ce, "Duk kai ka jiyo." Tsoro yake fa bata sosai. Zuwa can ya tada motar yayin da yana tuƙin yana satan kallonta. Ita dai daman tuni ya firgita ta, don haka ta shiga nutsuwarta har suka isa gidan Abdullahi. Ɗan gida ne mai ɗan ƙaran kyau daidai misali, sai dai ya ƙi fita cikin motar. Gyara zamansa ya yi cikin motar sosai sannan ya ce, "Ya kamata a ce kin san darajan kanki, darajan jikinki. Na kula da ke yau ɗaya baki san darajar jikinki ba, duk da cewa ba wani girma ne da ke ba, amma dubi yadda kika matse jikinki. Sannan abin haushin ina cewa mu ga bayanki kika wani juyo min baya, sannan kika bar ni da shi har sai da na ce kika ga na gama, kafin na gama kuma baki san me ya faru ba. Kin san darajar kanki kenan?" Rasa abin cewa Asma'u ta yi domin da alama neman jaraba yake yi. Tsaki ya ja sannan ya ce, "Jikina ya bani, baki san muhimmancin jikinki ba." A cikin ranta ta ce, "Ni ina ruwana, kai ka sani, duk ka ta mai mutane jiki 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 dai." Kansa ya shafo tare da fesar da iska ya ce, "Zan ci uwarki duk ranar da na ƙara ganin kin miƙa bayanki a saka miki zip. Shi zip ɗin wani munafuncin yasa ake kai shi baya? A dawo da shi gaba mana." Satan kallonsa kawai Asma'u ke yi, wato nufinsa Umma ma da na bawa na yi laifi kenan. Sauka ya yi, don haka ita ma Asma'u ta fito ta zagayo. Ido ya zuba mata, har yanzu mayafinta na wuyansa. "Mu je," ya ce. Cikin sauri ta shiga gaba, suna dab da isa ƙofar da za ta sada su da falon. Ta ji ya riƙe ta tare da haɗe ta da ƙofar. "Me yasa ba za ki ce min in baki mayafinki ba? Don uwarki a haka za ki shiga? Ashe haka kike? Babu kamun kai ko kaɗan, wai ke wacce irin ce ne?" Idon ta zare yayin da take ƙara mannewa ƙofar Don gudun kar jikinta ya haɗu da na dattijo. Yayin da dattijon ke ƙara manne mata har ya yi nasarar haɗa ƙirjinsa da nata. Ɗagowa ta yi ta kalle shi cikin zumbura baki ta ce, "Ka matse ni." "Matsalar ki kenan, na matse ki ko? Yanzu ke saboda baki da hankali sai ki shiga a haka?" Shiru ta yi tare da yin wuƙi-wuƙi. Bakinta ya nufa da niyyar yin kissing ɗinta, ko me ya tuna kuma? Kawai gani ta ya girgiza kansa tare da ciro gyalenta ya miƙa mata. Ɗaga ta yayi yayin da ya yafa gyalen daidai wuyanta irin yadda 'yan mata ke yi. Hannunsa ya sa ya ja gyalen zuwa kanta tare da gyara rufe mata ƙirjinta zuwa bayanta. A hankali ya ce, "Haka ya fi kyau." Ido ya zuba mata yayin da take ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta ta hanyar ƙin kallonsa. Bakinsa ta ji a kan nata, cikin tsananin kiɗima ta fara ture sa. Kissing ɗinta ya so yi kawai shi ma cikin tsokana, bai san yadda aka yi ya zarce ba. Tsintan kansa yana tsotse bakinta. Nan da nan jikinsa ya hau rawa sosai, kasancewarsa baƙo a al'amarin. Tun da yake a duniya sama da shekara 30 bai taɓa kasancewa da wata irin haka ba, don haka ya birkice gaba ɗaya. Ita ma Asma'u kusan hakan ce ta same ta, domin kuwa waccan lokacin da Abdullahi ke taɓa ta cikin wasa ne da dariya, don haka sosai take ganin sa sabon abu ne a gurinta. Sosai ta firgice, da alama bata taɓa shiga yanayi irin wannan ba. Da ƙyar dattijo ya sake ta bayan ya ɗau tsawon lokaci yana abu ɗaya. Sosai hankalinsa ya tashi irin yadda bai taɓa tunani ba. Kallon Asma'u kawai yake, ya kasa magana, yayin da ita ma take ta sunkuyar da kanta. Kansa ya dafe tare da faɗin, "Shiga, ina zuwa." Motarsa ya koma ya zauna yayin da ya hangi Asma'u ta shiga ciki. Iskar baki ya yi ta fesarwa kafin wani lokaci ya samu nutsuwa, sannan ya sauko ya doshi ƙofar. Abdullahi ya hango yana tahowa tare da faɗin, "Ai da na zo ne in shigo da kai, yanzu gidana ɗin ne ba za ka shiga ba kanka tsaye?" "Hakan na so yi Abdullahi, wannan ƙawar taka ce ta ban haushi Abdullahi, ɓata min rai ta yi, sam bata san darajar jikinta ba." Sosai gaban Abdullahi ya faɗi, a hankali ya ce, "Sai haƙuri yaya." Falon ya samu Asma'u yayin da tana ganin shigowar dattijo ta bashi baya cikin zumburar baki. Zainab ce take gaida dattijo yayin da yake amsa mata cikin sakin fuska. Wannan ne karon farko da ya ga matar Abdullahi, don haka ya yi musu fatan alkhairi. Bayan haka Zainab ba yadda bata yi ba Asma'u ta tashi su shiga ɗaki, amma ta ƙi, ko abincin da ta kawo ƙin ci ta yayin da dattijo ya zage suka ci tare da Abdullahi. Cikin wasa Zainab ke sake faɗin, "Antinmu, kin dai ƙi magana kuma kin ƙi cin komai, ko dai mu ne muka ɓata miki rai?" "Ni ne," ta ji dattijo ya ce tare da ci gaba da cewa, "Ni take jin haushi kawai don ta yi ba daidai ba, na mata faɗa. Abdullahi, wai ni ya sunan ma nata da kake kiranta da shi?" Dariya Abdullahi sannan ya ce, "Wai 'yar cilliga? Yauwa, na gode, ni ma zan ke kiranta da shi tunda ba ta jin magana." Sosai haushi ya turnuƙe Asma'u, abin da ya bata haushi dariyar da ta Zainab ta yi. "Asma'u, a huce haka," ta ji Abdullahi ya faɗa, "ki saki jikinki." "Me yasa ka bar kiranta da cilliga to?" Murmushi Abdullahi ya yi sannan ya ce, "Ka gani yaya, ka bari kar ta fashe, me wani cilliga? Ni fa yanzu Asma'u antina ce." "Kai ka sani." Agogo ya kalla tare da faɗin, "Abdullahi, bari mu bar ku haka, yau mun muku wuni. Ke taso mu je." Miƙewa Asma'u ta yi tun kan ta rufe baki, bala'in haushin Zainab take ji. Ganinta da cikin abun ba ƙaramin haushi ya bawa Asma'u ba, har ma ya shafi Abdullahi. Ta riga su fitowa, don haka a motar suka same ta, sai dai Abdullahi da Dattijo sun daɗe suna magana, sai dai bata san zancen me suke ba. Zuwa can suka ƙaraso, Dattijo ya shiga ya zauna yayin da Abdullahi ke mata sallama. Banza ta yi kamar bata ji shi ba. Bayan sun ɗauki hanya Dattijo ya ce, "Me yasa kika ƙi sakin jikinki?" Kawar da kai ta tare da cewa, "Ba komai, ba komai. Abdullahi naki kuma, ko dai kun yi faɗa ne?" "A'a," ta ba shi amsa. Kawar da kansa ya tare da ci gaba da tuƙinsa, sai dai yana yi yana juyowa yana kallonta.
Hakanan yake jin yana son kallonta ya rasa dalili. Har suka isa ƙofar gidan ba wanda ya sake magana. Tana ƙoƙarin fita ya ce, "An jima za mu wuce." "Har da ni? Ni nan zan yi zamana." "Oh, to ba matsala, ki zauna ɗin. An gaya miki na damu da ke ne?" Cikin gidan Asma'u ta shiga tana tafe tana harare-harare. Sauke idonsa ya yi daga kallonta tare da faɗin, "Yarinyar nan tana saka min ciwon kai wallahi. Idan ka ɓullo ta nan, ta ɓullo ta can. Kwata-kwata ita ba ka gane ta. Ki ta zama ɗin don ubanki." Ya faɗa sannan ya sauko ya nufi masallaci. Misalin ƙarfe 9 na dare, Asma'u na kwance gadon Umma, tunanin Abdullahi take da matarsa. Sosai suke bata haushi, zuciyarta zafi ta yi mata sosai. Hawaye ta share sannan ta shiga tunanin dattijo. Me ya aibinsa? Ta faɗa a cikin ranta yana da kyau, har ya zarta Abdullahi, komai nasa ma ya fi Abdullahi, matsalarsa ɗaya rashin mutunci da masifa, amma wani lokacin yakan ɗan taɓa wasa. Wasa-wasa, zagi-zagi, dariya ta kwashe da shi, da ta tuna yadda zagi ya kama bakinsa sosai ba kaɗan ba. Cikin tsananin murmushi ta ce, "Ji inda ya haɗe rai, wai ni yake tambaya nono girma suka ƙara." Dariya ta ƙara sawa, inda kuma na ce masa eh ya ce ban da kunya. Wallahi halin mutumin nan da wuya. Tunawa ta yi da yadda ya tsotse bakinta ɗazun. Tsintan kanta ta yi da lumshe ido tare da goga hancinta a kan filon. Ba sannan wata doguwar miƙa. Umma da shigowarta kenan ta ce, "Yaya dai Asma'u?" "Ba komai Umma, bacci zan yi." "Masha Allah, kar ki manta ki yi addu'a." Tunanin dattijo ta yi har kusan 12 na dare. A cikin ranta ta ce, ƙila yanzu ya wuce abinsa. Washe gari ma tana tashi da tunaninsa ta tashi, har ta je ta yi alwala ta dawo ta kasa kawar da tunanin dattijo, shi kawai take tunawa. Ta tuna sai yana faɗa, ta kuma tuna sai yana murmushi. A hankali take jin nutsuwa na shigarta. Bayan sun karya ita da Umma, Umma ta dube ta ta ce, "Asma'u, ashe dattijo ya wuce?" "Eh Umma. Jiya daman ya ce min daddare zai wuce." "Au, daman kun yi zai tafi ya barki ne?" "Eh, ni na ce zan zauna." "To, Allah ya kyauta. Daga ki har dattijan na kula ba ku da hankali." Gaba ɗaya cikin kwana 3 da tafiyar dattijo, ko da yaushe cikin tunaninsa take sosai, tunaninsa ya matsa mata, don haka yau daddare tana kwance a gadonta ta kira nambarsa. Bugu biyu ya ɗauka, shiru ta yi tana jin sa yana sallama, sai da ya sallama sau uku sannan ta ce, "Ina wuni, lafiya, ya kike?" "Lafiya lau." Shiru ta yi, jin shirin ya sa shi cewa, "Akwai wani abin da kike so ne?" "A'a." Katse kiran yayi ba tare da ya ce ƙala ba yayin da Asma'u ta bi wayar da kallo. Tsaki ta ja saboda jin haushin dattijo har da wani kashe waya. Dan ma ya samu an kira shi. Cikin kwana biyun nan tunanin dattijo kawai take yi. Ranar da dattijo ya cika sati 2 da tafiya ta sake kiransa. Yana ɗaga wayar ya ce, "Yaya aka yi? Ina kwana? Lafiya lau." Shiru suka yi gaba ɗayansu yayin da dattijo ya yi ta jiran ya ji me za ta ce. Jin shirin ya ƙi ƙarewa ya ce, "Ina jinki." "Ni ba komai." "To ba komai kuma kika kira ni? Ko kina son in aiko a ɗauke ki ne?" "A'a." Kamar daga sama ta ji ya ce, "Kina son jin muryata ne?" "Allah ya kyauta in so muryanka." Murmushi yayi kamar tana gaban shi sannan ya ce, "Ko?" "Eh," ta ce cikin zaƙin murya. Shi ma dattijo cikin murmushi ya ce, "To, don uwarki kar ki sake kira na. Wawuyar yarinya kawai." Katse kiran yayi yayin da ya jawo bargon da ya rufe da shi ya rufe har kansa tare da faɗin, "Munafuka, son jin muryata take." Ita ko Asma'u tana kashe wayar ta ƙyalƙyale da dariya sosai. Umma da Mama ne suka shigo a tare, ganin Asma'u na dariya ta ce, "Ke kuma ke dawa?" Cikin share hawayen dariya ta ce, "Umma, Anne ne ya zagen." "Baki bar ce masa Anne ba ko?" "Mancewa ne Umma, na bari tuni." "Allah ya kyauta, banda shirme kuma an zage ki kya zauna kina dariya." Cikin faɗa mama ta ce, "Ai fitsararriya ce, wato mahaukaci kika mai da shi ki to mahaukaci kika mai da shi ko? To shi yayi zagi ki mai dariya saboda baki da mutunci ko?" Miƙewa Asma'u tai tana ƙoƙarin fita daga ɗakin yayin da mama ta ci gaba da cewa, "'Yar iska mara kunya, ta ina dattijo zai so ki? Yarinya kina abu kamar sheɗaniya. Subhanallahi." Umma ta faɗi, "Haba, me yayi zafi haka?
Ba ki ganin rashin kunyar da take wa dattijo? Wannan tsakaninsu ne, don Allah ki daina shiga shirginsu, domin wata rana za su iya kunyata ki. Fita mama ta yi daga ɗakin tana ci gaba da faɗin maganganun. Bayan sati ɗaya, dattijo ne zaune a falonsa, takardu ya baza, amma ya kasa aiki. Asma'u kawai yake tunawa, ba wai son ta yake ba, kawai zaman da suka yi gida ɗaya ya fara sabawa da ita. A hankali ya ɗauko wayarsa tare da kiranta. Ita da Umma da Anti Maryam ne zaune suna gyaran wake. Wayar na hannun Anti Maryam, ta ji tana ƙara. Kallon wayar ta yi, sannan ta ɗago tana faɗin, "Asma'u, Anne na kira." To masu sauraro, bari mu dakata anan, sai ku jira mu a shiri na gaba.